أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, yau muna 27 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan April shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan a tafsirin Alkur'ani mai girma shine zama na 27 daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma jama'a gafarce mu saboda jinkiri da aka samu kafin gudanar da wannan zama na tafsiri, saboda wasu dalilai ne masu ƙarfi ya kawo wannan jinkirin. A jiya mun tsaya ne a aya ta 140 a cikin Suratul An'am. A yanzu kuma cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi ne a aya ta 141. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da ya ambaci irin yadda mushrikai suke yin yadda suka ga dama cikin mafiya yawan abubuwan da Allah ya halatta na abin da ya shafi wato kayayyakin amfanin gona da kuma dabbobin ni'ima, na haramta abin da Allah ya halatta da kuma halatta abin da Allah ya haramta da yin yadda suka zo. To a nan maɗaukakin sarki ya ambaci ni'imar da ya yi a gare su da kuma ainihin wato aikinsu wanda ya lazimci haka ɗin wajen abin da ya shafi wato kayayyakin amfanin gona da kuma dabbobin ni'ima. Shine yake cewa wa huwa allazi, shine wannan da ansha'a jannatin, ya fari ya kuma ƙirƙiri wato gonaki. Ai basatin su ne wato gonaki, gardens kenan, wanda wannan gonakin a cikinsa akwai nau'i daban-daban na itatuwa da suke daban-daban, akwai kuma tsirrai daban-daban a cikin wannan gonakin. Sannan ga irin yadda suka kasance, akwai abin da ake ce ma ma'arushatin wa ghayra ma'arushat. Abin da yake nufi, wasu daga cikin wayannan gonaki wato an sanya kaman wani gado a tare da su, wanda a wannan gadon wato itatuwa suke yaɗuwa. Sannan kuma hakan yana taimakawa wato wurin wato ainihin ƙaruwa na wato waɗannan itatuwa a wannan ƙasa. Sannan kuma wasu daga cikin wato gonakin sun wofunta daga waɗannan gadajen da aka girgira musu. Bayan nan sai yake cewa wannan hala da kuma itatuwan dabino, wazzar'a da abu itatuwan da aka dasa ko abubuwan da aka dasa wanda suke fidda 'ya'yan itace. Mun fahimta aiko? Mukhtalifan ukuluhu, Gashi dai ruwa ɗaya ake shayar da su, to amma ɗanɗanon shi ya canza. Shin ba ka yin mamaki? Za ga cewa ga itatuwa da aka dasa, ko dai na dabino, ko na ainihin wato abin da ya shafi mangwaro da gwaiba da sauran itatuwa, a wuri ɗaya ne, ƙasa ɗaya ce aka dasa su, kuma ruwa ɗaya suke sha, amma idan an zo ɗanɗanon su ya bambanta da juna. Wani na da zaƙi, wani na da tsami, wani na da bauri, ma'ana dai wani na da zaƙi maɗaukaki, wani na da zaƙi baya-baya, wani na da zaƙi madaidaici, duk dai ainihin wato sun bambanta. To wannan ba kwa kallon irin wannan? Sannan wa zaituna, da ainihin wato zaitun, wato shine kaman ɓaure kenan ko? Wa rumman, da abin da ake ce ma rumman shine wani irin ‘ya'yan itace ne. A haka in ka gan shi ya yi kama da albasa, amma cikin shi fari ne, kuma kowane fari akwai ƙwallaye, wato dandazo wanda suke jajaye. Idan ka sha shi mai zaƙi ne gaure da tsami. Wannan yana daga cikin itatuwan da ake samun sa irin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Indiya, shi wannan rumman ɗin. Amma kamar zaitun muna da shi a nan, shi ne muke ce ma ɓaure. Shi kuma idan wato ka same shi, yadda ka san itacen gyambu haka yake in ka buɗe cikin shi, amma shi yana da danko kuma shi yana da zaƙi, ba kamar itacen gyambu ba shi zaitun. Mun fahimta ai ko? To shine ya ce mana mutashabihan, akwai waɗanda sun yi kama da juna, wa ghaira mutashabih, akwai kuma waɗanda ba su kama da juna ba. Ma'ana akwai wanda mun faɗi a baya ɗanɗanansu sun bambanta da juna. Sannan kuma akwai waɗanda suke sun yi kama, waɗannan wanda suke iri ɗaya ne kenan, iri ɗaya ne su, amma ɗanɗanansu daban. Akwai kuma waɗanda suke sun yi kama da juna, akwai waɗanda kuma ba su kama da juna ba. Wannan dai iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shine madaukakin sarki ya ce kulu min samarihi, ku ci daga waɗannan 'ya'yan itacen, idza asmara, inda ya fidda ɗaya nuna. Bayan nan abin da Allah ke buƙata ku yi na haƙƙi da ke kanku, wanda yake haƙƙin talakawa ne, ya ce wa atu haqqahu, ku bayar da haƙƙin shi, zakka kenan, ku bayar da zakkan. Yawma hasadihi, ranan da kuka yi girbi kuka kawo abinci gida, to a fidda wa talakawa haƙƙinsu na zakka a basu. Wala tusrifu, kada kuma ku dinga yin wato almazazzaranci wurin dukiyar da Allah ya baku. Idan Allah ya baka dukiya, in kana almazazzaranci, ka nuna dukiyar ba ta da daraja kenan. Innahu la yuhibbul musrifin, lalle madaukakin sarki baya son waɗanda suke masu yin almazazzaranci, ma'ana masu yin banna. To saboda haka Allah madaukakin sarki nan ya gaya mana shine ya kirkiri wato gonaki wanda a cikinsa akwai itatuwa nau'i daban-daban, akwai kuma tsirrai waɗanda suke sun bambanta da juna. Bayan nan ya ce mana ma'arushatin wa ghaira ma'arushat, ai wasu daga cikinsu wato an sanya musu kaman arsh. In an ce arshi ne kaman gado, wanda shi wannan gado tantashiru alaihi al-ashjar, itatuwa za su yaɗu a kan shi, ma'ana itatuwa za su jeri kan shi. Wa yu'awinuha, kuma hakan yana taimaka musu fi nuhudi anil ardi, wurin wato kenan wurin hudowa daga ƙasa, ma'ana wajen su fito su kafa a ƙasa, hakan yana taimakawa. Wa ba'dha khalin min al'urush, wasu daga cikin su kuma sun wofinta daga wannan gadon da aka shimfiɗa a gare su, wanda yake tambutu ala sakin, kuma suna tsirra ne daga ƙauri, aw tanfarishu fil ardi, ko kuma su shimfiɗa a doron ƙasa. Wa fi hadha tanbihun ala kasrati manafi'iha, game da wannan faɗakarwa ne akan yawan amfaninsu, wa khairatiha, da kuma alheransu. Wa annahu ta'ala 'allama al-ibada kayfa ya'rishunaha wa yunammunaha, madaukakin sarki kuma ya koya ma bayi ya za su yi wannan shimfiɗan wanda zai haifar da itace wani kan wani a jajjere, sannan kuma ya za su yi na inda itatuwan za su daɗu wato ga junansu. Wannan madaukakin sarki da ya kasance wato ya karantar da wayannan abubuwan shi madaukakin sarki. Muna fahimta aiko? Wannan karantarwa ce ta Allah subhanahu wata'ala da ya karantar da haka ɗin wato da gare su. Wa an sha ta'ala, madaukakin sarki kuma ya ƙirƙiri Wato annakhla, itatuwan dabino, wa zar'a, da kuma ainihin itatuwa waɗanda ake dasawa, bayan an dasa su su fidda tsirran da ake ci, mukhtalifan ukuluhu, wanda kuma abin da ake ci na 'ya'yan itacen sun bambanta da juna. Ai kulluhu fi mahallin wahidin, dukkan su fa a wuri guda suke. Wa yashrabu min ma'in wahid, kuma suna sha ne daga ruwa guda. Wa yufaddilu Allahu ba'dahu ala ba'din fil ukul, amma wurin ɗanɗanawa Allah ya fifita wani akan wani, amma dukansu ruwa ɗaya suke sha, kuma dukansu daga ƙasa ɗaya suke. To kun ga kamar yadda kaga itatuwa ma Allah ya fifita wasu akan wasu, haka mu ma mutane dukkan mu 'ya'yan Adam ne, amma Allah ya fifita wasu akan wasu. To saboda haka wanda Allah ya fifita shi kuma kada ya ɗagawa ya nuna ya fi kowa, wanda kuma Allah ya ƙasƙanta shi kada ya baƙin ciki ga wannan da Allah ya fifita. To yanzu kaga dai itatuwa ba a ruwaito mana suna rigima da junansu ba, na abin da ko ya shafi hassada ko na abin da ya shafi zagon ƙasa, sun yarda da abin da Allah ya raba ya ba su. To mu ma mutane mu zama kamar itatuwa, kamar yadda manzon Allah ya ce da za a ce za ku dinga dogara ga Allah kamar yadda dabbobi ke dogara ga Allah, tsuntsaye, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Kaga tsuntsaye lalle ne manzon Allah ya yi yabo game da tawakkalin da suke yi. Kullum gari zai waye suna tashi ba abinci, kuma suna da yaƙinin cewa za mu fita yawo amma za mu dawo gida da ƙosasshen ciki, da daddare ba mu buƙatar abinci. Sanda dare zai yi mu huta, dama mun dawo a ƙoshe, mun yadda da Allah zai ba mu, goben ma haka za su fita. To shine manzon Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum, da za a ce kuna dogara ga Allah da Allah ya ba ku arziki, kama yarzuqu tayr, kamar yadda yake ba tsuntsaye arziki, taghdu khimasan, suna wato sammako da ɗankwararren ciki, wata ruhu bitanan, suna marece da ainihin wato ciki wanda yake ƙosashe ya ɗaga, sun riga sun fita sun ci arzikin Allah. To kaga nan ana so mu zama kaman tsuntsaye kenan wajen tawakkali ko? To nan mu ma mu zama kaman itatuwa wajen tawakkali. Allah ya fifita wasu itatuwa kan wasu, kuma sun yarda da hakan da Allah ya yi, bayi ne fa kaman mu. Mun fahimta ai ko? Da Allah ya so da ni da kai da wancan, da ba mutane ya yi mu ba. Da dabbobin nan da ka gani wanda suke cikin gari, da wayanda suke cikin daji, da wayanda inda suke ba mu san inda suke ba, Allah ya san inda suke. Duka halitta Allah ce. A gaba ɗaya duka halittun Allah ne, amma Allah ya fifita wasu kan wasu. To da Allah ya so ni da kai da ba cikin mutane ya yi mu ba, da sai ya yi mu wato sai a yi ka gwanki, ko a yi ka wani sayaki, ko a yi ka wani zaki, ko alade ma, ko kare. Amma da Allah ya so sai ya yi ka cikin mutane. To su ko mutane da Allah ya yi su, kamar yadda yanayin da itatuwa ne wasu sun fi wasu, kamar yadda yanayin dabbobi ne wasu sun fi wasu. Allah ya fifita wasu akan wasu. Mun fahimta ai ko? To amma fifikon da yake mai amfani a wurin Allah ba komai ba ne ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wurin Allah, ya fi ku dukkan ku daraja baki ɗaya, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To kaga a nan mu mutane za mu ce to lalle Allah bai yi mu kamar yadda dabbobi suke ba, kuma lalle ne Allah bai yi mu kamar yadda ainihin abubuwa na itatuwa suke ba. Mu sai ya ce duk da haka, misali fari bai fi baki ba, baki kuma bai fi fari ba, kala bai fi fari ba, bai fi baki ba, kuma shi ma ba a fi shi ba. Babu wanda ya fi wannan. Dukkan mu kullukum li Adam, dukkan ku daga Adam kuke. Wa Adam min turab, kuma Adam asalin shi daga turbaya ne, ku kuma asalin ku daga ainihin wato ɗigon ruwa ne wanda yake abin kyama. Dukkan ku gaba ɗaya, da fararanku da jajayenku da baƙaƙenku da sauran kaloli, dukkan ku daga wannan ruwan ne wulakantacce. Shi kuma Adam da kuka taso daga gare shi daga turbaya ne shi. Amma manzon Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda duk ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To amma mu ba mu san a wurin mu ba, mu ma a wurin mu yadda da haka. A wurin mu mu ne sai ake kallon wasu abubuwan na cewa su ne daraja. To mu ma mu yadda kamar yadda Allah ya ce wanda ya fi daraja shi ya fi tsoron Allah. Idan muka yadda da haka, kun ga mun zaɓi abin da Allah ya zaɓa mana kenan. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wa khassa ta'ala an-nakhla wa zar'a ala ikhtilafi anwa'ihi Likasrati manafi'iha. To nan Allah maɗaukakin sarki ya keɓance abubuwa biyu, wato su ne itatuwan dabino da kuma itatuwan da ake dasawa, akan cewa nau'i daban-daban ne su. Me dalilin da ya haka? Saboda amfaninsu na da yawa. Walikauniha hiya alqutul akthar li aktharil khalq, saboda kuma cewa wato kenan abin da ya shafi wato itatuwan dabino da abubuwan da ake dasawa wanda ainihin suke fidda tsirrai sun kasance su ne abincin mafiya yawan halittu. Mafiya yawan halittu wato abincinsu kenan. Muna fahimta ai ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya keɓe su. Wa an sha ta'ala az-zaituna wa rumana mutashabihan fi shajarihi. Allah ya ƙirƙiri zaitun da rumman, wato sun yi kama da juna a itatuwan shi. Wa ghaira mutashabih, akwai kuma wanda ba su kama da juna ba, fi samarihi, ga 'ya'yan itatuwan iri ɗaya ne amma 'ya'yan ba su kama da juna ba. Wa ta'amihi, ɗanɗanon shi ma bai kama da juna ba. Ka annahu qila, kaman an ce, li ayi shay'in, dan wani abu ne, an sha Allah wa hadhihi aljannat, Allah ya kirkiri wa'annan wato gardens din, ma'ana gonakin, wa ma atafa alaiha, da kuma abin da yayi atafi a kansu, ma'ana abin da ya biyo baya kansu. Fa akhbara, sai ba da labari, annahu an sha hali manafi'il ibad, Allah ya kirkire su ne domin amfanin bayi. Shi yasa a ƙarshe ce kulu min samarihi, ku ci daga cikin 'ya'yan itace na dabino da kuma 'ya'yan itace na abin da aka dasa, idza asmara, inda ya nuna, wa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma a ranar da kuke yin girbi ku bayar da haƙƙin shi, ay atu haqqaz zarra, ku bayar da haƙƙin wato abubuwan da aka dasa. Wa huwa zakatu zatul ansiba al muqaddara fi shar, ita ce zakka waɗanda suke da nisabi, nisabin da aka ƙaddara wato a shari'a. Mun fahimta aiko? Amarahum an yutuwa yawma hasadiha, Allah ya umurci manoma da su bayar da haƙƙin wato zakkan noma a ranar da suka yi girbi. Wa dhalika li'anna hasada zar'i bi manzilati hawlan al-hawl, domin me? In aka yi girbi na ainihin abubuwan da aka shuka na gona, ya yi daidai da kaman ainihin wato shekara ta kewayo ga dabbobi, ga wanda yake da arzikin dabbobi, ko ya yi daidai da wanda shekara ta kewayo da wanda yake da arziki na kuɗi. Li'annahu alwaqtu alladhi tatashawwafu ilayhi nufusul fuqara, domin lokacin da ainihin wato idanuwan wato koko rayukan talakawa suke ɗagawa, suke leƙawa, suke sa rai, zai ce to alhamdulillah, wannan shekaran za a samu sauƙi, albashinmu zai ɗan daɗe, saboda muna sa ran za a bayar da zakka lokacin girbi yayi. Talaka yana nan yanzu kun ga da yake mafiya yawa sai da azumi suke ba da zakka. Mafiya yawa za ga zakkar da ake badawa a nan ƙasa Hausa, za ga da azumi ake badawa. Ai za ga mutane talakawa da zaran azumi ya zo suna nan suna sa rai ko? Mafiya yawanci kuma da yake ciyar da abinci sai da azumi ake yi, za ga mutane na da fifi a masallaci, su ce ai masallaci leban talaka, abinci na nan za a kawo lokacin buɗe baki. Kun ga duk za ga wannan. Kuma za ga cewa ana nan ana sa rai, za a ce ta iya yiwuwa ma a yi sa'a za a kawo ɗanye da za a raba. Kun ga duk yana daga ciki, wato saboda lokaci ne da idanuwa suke ainihin wato ɗagawa, rayuka suke sa tsammani na za a ba su. To saboda haka kuma masu wannan dukiyan zai musu sauƙin fitarwa dan an riga an kawo abincin. Mun fahimta ai ko? Maɗaukakin sarki ya ce wala tusrifu, kada ku yi almazaranci. Kenan bayan ya hana almazaranci wurin ci, kada a ƙetare iyaka wurin abin da aka saba ci a al'adance. Mun gane ai ko? Kada ka ci abin da zai hana maza. Idan aka yi almazaranci sai na zakan ma a rasa samu. Mun fahimta ai ko? In aka yi almazaranci sai a rasa samu na zakka. Kamar yanzu mutane da yawa ba sa samun bayar da sadaka saboda abin da ya kamata su ci wanda yake na daidai suna wuce daidai. Ana almazaranci wurin abubuwan da ake ci. So da yawa za gani misali in ka je bola za ga duk ga abinci nan da fafi an zubar. To idan da za a ce ba a yi almazaranci ba, da an iya samu an ba wani. To shi yasa almazaranci yana iya hana zakka, almazaranci yana iya hana sadaka. Inda za a gane almazaranci yana iya hana zakka, akwai dukiyar da za a yi amfani da ƙwaƙwalwa, a yi amfani da ƙwaƙwalwa na dukiyan da an yi investing ɗinta ta samar da kuɗaɗe, amma duk sai ta wuce wurin sayan motoci mai tsada.
Sai ta wuce. Yanzu misali sai ga mutum ya zo ya sayi gida, gida ga shi lafiya lau, za a iya zama a ciki ko za a iya ɗan wani renovation, sai ce kawai filin yake so, sai sa a rusa gidan, sai a sake gini na daban. Kaga almubazzaranci ne. Da bai sai wannan gidan ba, da sai ya je ya sai fili, in ya sayi filin sai ya gina. Amma wannan a gidan da kamata ya bangala nan, a bangala nan, a ɗanyi dan ya zamanto cewa an samu wani ɓangaren kuɗi na saura wanda za a ba talaka, wanda talaka zai ci abinci. To duk wayannan abubuwan, wato akwai abubuwan dubawa suna nan. Ko akwai wasu mutane ma suna nan, Allah ya musu arziki, za gan suna da gidaje, gidajen ya komo wurin wato didiman shedanu, ya komo wurin didiman kadangaru. Akwai wayanda ma sai dai an san da shi an ce can ma na cikin gidajenka yana nan. Kamar yanzu akwai wasu gidaje ni da na sani sun kai guda bakwai. Shi wanda ƴan uwar shi ke da gidan, shi ya zo yake kamun kuka, ya ce malam, wallahi yanzu wannan matar tana da gidaje wanda da za a sa haya a duk shekara, ƙarancin kuɗin da za a karɓa sai an karɓi miliyan 5. Ya ce amma duk tana nan ta bar su, ta ƙi sa. Ya ce ko mu da muke yan uwanta da mun samu na ɗan cin abinci, ko mu ta bari ce tunda ba ta buƙata ne, ce tsawon shekaru da bata sa ba, ce da ta sa da mun samu na abinci. To yanzu akwai gidajen nan da yawa an ƙi ba da su haya, suna nan an bar su, an ƙi sa wani a ciki, an ƙi ba da su haya, kuma an ƙi ɗauko talakawa a ce to ku zo ku zauna fi sabilillahi, ya zama kaman gida na wanda duk ya zama lema ga talaka. Duk sanda aka samu wadata sai ka tashi sai ka nemi wani gida na kaji. Kamar wani mutum ana ce mishi Alhaji Dan Inno, Allah ya ji kanshi. Shi gidan da yake yi wato booking ake yi, saboda yana da sauƙi wurin ba da haya. Wato sai ya zamanto cewa duk wanda ya shiga gidan yana da wuya ka ga ya tashi gidan, sai dai in yayi nashi. To shi yasa shi ma in ya tashi tashi sai ya kawo wani wanda yake so ya taimaka ma, ya ce da Allah gawa ne, ina neman alfarma a bashi a gidan saboda saukin gidan. Wannan bawan Allah ya yi taimako matuƙa, amma yanzu ba shi raye, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. To akwai mutane da yawa da muka sani, kamar yadda muka ce nan wannan makaranta, in kun ji ta faɗi suna, to akan alheri ne. Ba na tsammanin ko wani an faɗa alherin shi zai kai ni kotu, dan ya je ma dariya za mai ce to alheri ya faɗi, na me zaka kai shi kotu? To amma sharri ne dama ɓoye shi ake yi. La yuhibbullahu aljahara bisu, Allah baya son a bayyana mummunan abu. Yanzu idan ka san wani yayi wani aika aika, to kaka faɗi sunan shi. Kuma a tsarin ma doka irin ta ƙasa, idan ka faɗi sunan shi ka ci mutuncin shi, to in kai wasa sai ga an bige mutum mai daraja ana mai bulala. Kaga liman na da daraja. To idan ka zo ka faɗa kai kokowa da wani, kai kokowa da shi, kai ka kotu, aka zo a ƙarshe sa aka yi bulala, a ga ainihin liman na gantsarewa ana mai bulala a baya, kaga bai daidai ba. To shi yasa duk irin wayannan abubuwan ake kiyayewa. Sai ga misali wani ya zo yana tsokanan yan fim, ko ga wani ya zo yana tsokanan wannan, kaga duk wannan akwai matsala, saboda ba masu mutunci ba ne ba mafiya yawan su. To wannan rashin mutuncin dama so suke, suna neman wanda ya kai ne na su kokowa da shi. To shi sai ga su fito suna ita zagi. To da ba haka ya kamata a yi ba. Kakka kira suna, in ka kira ainihin aikin, kai criticizing aikin yadda kowa zai gane shi kai magana a kai, amma ba ka kira sunan wane, kamar akwai mai suna Ahmad, ka ce Ahmad wanda yake kaza yayi kaza yayi kaza, to kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Amma an ka kira sunan a matsayin abubuwan da masu fim ke yi na ɓanna, kai tambihi, kai faɗakarwa, kaga wannan yayi daidai. Ko da sauran abun nan, ko kamar yadda wani zai kira wato karkatattu cikin sufaye, sai misali ya kira suna, ya kira sunan kaman wani dattijo, ko ya kira sunan wani malami, ya ta irin wannan. To duk wannan jawo kai bala'i ne. Amma ka kira ɗin, a Najeriya babu inda aka ce an hana ka in ka ga abu mara kyau ka kai magana a kai, ba a faɗi wannan ba. Malami an ba shi dama ya faɗi duk abin da zai faɗa wanda yake daidai na abin da Allah ya tabbatar. Ba wani wanda ya isa ya ce yanzu ya hana ni in faɗa aya Allah, ko a ce wai faɗin aya Allah ya saba ma dokar ƙasa. Ƙarya ne wannan, bai saba ma dokar ƙasa ba. Zan faɗe ta amma ba zan zagi kowa ba. To in kai haka sai ga ka kuɓuta. A gyara ɓanna ta wannan hanyar wato ya fi alheri fiye da a ce an shiga cikin wato kokawa na irin wayannan abubuwan. To na mu ci gaba ko?
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To, maɗaukakin sarki ya ce, wa minal an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima da Allah ya hore muku, Akwai hamulatan, wacce take ana ɗora mata kaya ana kuma hawarta. Wa farsha, akwai kuma waɗanda ana sa shimfiɗa a kansu. To kulu, kulu, ku ci, mimma razaqakumullah, daga abun nan da Allah ya baku arziki. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada kuma ku saki ku bi zambiyar shaiɗan. Ma'ana inda shaiɗan ya tattaki ka ku bi wannan hanyar, duk hanyar shaiɗan ku kiyaye wannan hanyar. Wato hanyar shaiɗan shine abin da ba alheri ba. Duk hanyar shaiɗan za ga cewa abubuwa ne da Allah ya haramta, kuma za ga suna cutarwa, kuma za ga za su kai ka su baro. To ka ku saki ku bi wannan hanyoyin na shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaiɗan gare ku maki ne bayyananne. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nur: ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwatish shaitan. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Wa man yattabi khutuwatish shaitan, duk wanda ya bi hanyoyin shaiɗan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To shi shaiɗan yana umarni da alfasha da kuma abin ki. Mun fahimta ai ko? To ya bi da ka ku bi hanyoyin shaiɗan, shine a nan aka kawo wannan sentence din. Sai yake cewa mene? Samaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
To Allah maɗaukakin sarki sai ya tara mana adadin dabbobin ni'ima, sai ya ce samaniyata azwaj, su takwas ne ta ɓangaren wato auratayya. Yaya suke? Ya ce mina du'ani, daga timaki, ithnaini, biyu, ma'ana mace da namiji. Wa minal ma'azi, daga awaki, ithnaini, biyu ne, mace da namiji. Kun ga an samu huɗu ko? To sai yake cewa maɗaukakin sarki, kul, ka ce musu ya Rasulullah, a zakaraini, to yanzu mazan ne guda biyu daga tumaki da awaki, harrama, Allah ya haramta da a ci mazansu, amil unsayni, koko matan ne daga na tumaki da na awaki ya haramta da a ci, amma shamalat alaihi arhamul unsayain, koko wanda ainihin wato mahaifa na su wayannan wato matan guda biyu ya ƙunsa, su ne ya haramta? Ya ce nabbi'uni, ku bani labari, bi ilmin, labari na ilimi wanda yake babu harigido ciki. Ku bani labari na ilimi wanda ya daidai da hankali, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya akan wannan abin da kuke faɗi. Kun ga kenan ba yanda za a yi su bayar da wani labari, babu wani abin da aka haramta daga ɓangarorin nan guda biyu, wato su ainihin dabbobin na ɓangaren wato tumaki da awaki, mazansu da matansu ba a haramta ba. Babu wani abu na hujja ko na ilimi wanda yake nuna cewa an haramta dabba kaza na kada a ci ko kada a hau. Babu abin da yake nuni game da haka. Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Yawa, harshen ka ya dinga hawa kan haƙuri kan saboda guje ma sinin ba. Yawa, saboda guje mai kada sinin eh.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana huɗu daga cikin takwas ɗin nan, mun ji kuma kowanne mace da namiji. Ya ce wa minal ibili, daga cikin raƙuma, ithnaini, su ma biyu ne, mace da namiji. Wa minal baqari ithnain, daga cikin kuma shanu su ma wato biyu ne, mace da namiji. Kaga takwas ya haɗu ke, sun haɗu kenan. Kul, ka ce musu ya Rasulullah, azzakaraini harrama, shin mazan ne daga cikin ɓangarorin guda biyu ya haramta da a ci ko a hau ko a amfana da su?
Amil unthayin, ko matan daga cikin biyun ne ya haramta a ci ko kuma a amfana da su ta ɓangaren shan nono da dai sauransu. Amma shtamalat alaihi arhamul unthayin, ko abin da ya haramta daga ciki shine abin da mahaifan wato waɗannan ɓangaren matan guda biyu ya ƙunsa na abin da ainihin wato mahaifan ke ɗauke da shi na dabbobin da ke cikinsu. Am kuntum shuhada, ko kuna nan ne, idh wasakumullahu bi hadha, lokacin da Allah ya muku wasiya da cewa ga wasiyar ku a dabbobi, in dabba ta kai mataki kaza ka a ci, kada a hau, kada a amfana da ita, kada a dora mata kaya. Kuna da wannan shaidan? To tunda ba ku da shi, wannan shaida babu ita. To kenan ga tambaya nan: faman azlamu, waye ya kai girman zalunci? Babu wanda ya kai girman zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, daga wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina zuwa ga Allah, da kuma manufan cewa li yudillan nasa, dan ya batar da mutane, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shirin da mutanen da suke azzalimai. Muna fahimta ai ko? Yawwa, Allah baya shirin da mutanen da suke azzalimai. To wayannan ayoyi guda uku kenan da muka karanta da abubuwan da suka kunsa, shine za mu fara bibiya. Ai madaukakin sarki wato ya halicci kuma ya kirkiri daga cikin dabbobin ni'ima wato hamulatan wa farshan. Abin da yake nufi, ba'dha tahmiluna alaihi wa tarkabunahu, wasu daga cikin su kuna dora musu kaya kuma kuna hawa. Wa ba'dha la tasluhu lil hamli war rukubi alaiha, wasu kuma daga cikin su ba su iya ɗaukan kaya, ba su kuma iya ɗaukan kuku, ma'ana ba za ku iya hawan su ba. Wannan sanan zance ne. Kun ga za a iya hawan sa ko? Wasu ma sun ce daga nan aka samu Hausa. Kuma kun san ana hawan raƙumi. To kun ga wannan su sun cancanci a ɗora musu kaya a kuma hausu. Amma wasu daga cikinsu ba dama a ɗora musu kaya, ba daman a hausu. Su ne kamar mai awaki da tumaki. Kun taɓa ganin an ɗora ma awaki kaya ko an hausu? Su ba a ɗora musu kaya, ba kuma a hawansu. Yau to kun ga wannan ko? Me dalili? Lissigari hasabi da kankancin su ko? Kamar ma ne ainihin wato irin 'ya'yan raƙuma da kuma ainihin ɗan maraƙi, su ma duk ba a hawansu. Wahiyal furshi, su ake nufi da fursh ɗin. Fahiya min jihatil hamli war rukubi tanqasimu ila hadain alqismaini. To abin da ya shafi wato hawa da ɗora kaya sun rabu zuwa ga waɗannan gidajen guda biyu. Mun fahimta ai ko? Wato dabbobin da ake ɗorawa kaya da wanda ake hawan su sun rabu zuwa gida biyu. Akwai waɗanda yake sun yi ƙanana ƙwarai, ba dama a ɗora musu kaya, ba daman a hau, su ne kamar 'yan maraƙi. Akwai kuma waɗanda suke sun cika, za a iya ɗora musu kaya kuma za a iya hawa, su ne shanu da raƙuma. Wa amma min jihatil akli, amma ɓangaren dabbobin da ake ci, wa anwa'il intifa, da nau'i daban-daban na amfani, fa innaha kulluha tu'kalu, to duk dabbobin nan guda takwas ana ci, wa yuntafa'u biha, kuma duk dabbobin nan guda takwas ana amfana da su ta hanyar fatunsu, ta hanyar shan madara, ta hanyar wato cin naman su da dai sauran abubuwa da dama da ake yi. Wali hadha qala, saboda haka ne madaukakin sarki ce: kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya baku na arziki, wala tattabi'u khutuwatish shaitan, amma abin da Allah bai so, kada ba ku bi irin hanyoyi na shaitan. Ma'ana kada ku bi hanyoyin shaitan, kada ku bi kuma ayyukan shaitan. Allati min jumlatiha an tuharrimu ba'd ma razaqakumullah. Daga cikin hanyoyin shaitan shine ku haramta wani ɓangaren abin da Allah ya halatta ya kuma baku na arziki. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaitan maki ne bayyananne gare ku. Wala ya'murukum illa bima fihi madarratukum wa shaqa'ukumul abadi. Shi shaitan baya muku umarni sai abin da zai cutar da ku, sai abin da zai tabbatar muku da tsiya ta har abada. Wa hadhihi al-an'amu allati imtanna Allahu biha ala ibadihi, wa'annan ku dabbobin da Allah ya yi ma bayin shi ni'ima, wa ja'alaha kullaha halalan tayyiban, ya sanya su dukkan su halal mai daɗi. Fassalaha bi annaha, ya rarrabe su da cewa su samaniyata azwajin, su takwas ne a ɓangaren auratayya. Min adhani ithnaini, ma'ana daga cikin tumaki akwai namiji da mace. Wa min al-ma'az ithnaini, daga cikin awaki akwai namiji da mace.
Fa hadhihi arba'a, wannan huɗu kenan, kulluha dakhilatun fima ahallallah, dukkan su sun shiga cikin abin da Allah ya halatta. La farqa baina shay'in minha, babu bambanci tsakanin wani abu daga cikin su. Fa qul li haula'i almutakallifina, ka sa masu dora ma kansu wannan nauyi na sai sun yi wannan bayanai da haramta abubuwan da Allah ya halatta ko akasin haka. Alladhina yuharrimuna minha shay'an duna shay, wanda suke haramta wani abu su bar wani. Aw yuharrimuna ba'daha 'ala al-inath, ko kuma su haramta wani akan mata, duna zukur, banda maza. Mulziman lahum, kalazimta musu, bi adam wujudil farqi baina ma abahu minha wa harramu, ka kuma lazimta musu cewa babu wani abun da ya bambanta tsakanin abun da suka halatta da abun da suka haramta. A zakaraini min adhani wal mazi, kenan maza daga cikin tumaki da awaki ne kuka ai Allah ya haramta. Falastum taquluna bidhalika wa tatrudunahu, ba ku taba faɗan wannan magana, kuma dole ku yi jifa da wannan magana. Amil unsayin, ko matan ne, harrama Allahu min adhani wal ma'az, Allah ya haramta daga cikin wato tumaki da awaki, haramta matansu. Falaisa hadha qawlakum, wannan ba zancen ku ba ne ba. La tahrima dhukuril khullas walal inathil khullas min as-sinfaini, ba yanda za ku yi ku iya haramta mazan zalla ko matan zalla daga wayannan wato ɓangarorin guda biyu na tumaki da awaki. Baqiya idza kana ar-rahim mushtamilan ala dhakarin wa unsa, to abin da ya rage, to idan kuma mahaifa ta ƙunshi guda biyu, namiji da mace, aw ala majhulin, ko mahaifa ta ƙunshi abin da ba a sani ba, namiji ne ko mace ne. Faqala, sai ya ce, am tuharrimuna, ko kuna iya haramta mashtamalat alaihi arhamul unsayni, abin da ainihin wato mahaifa ta kunsa na wayannan abubuwa guda biyu, ai unsal dhani wa unsal ma'azi, ma'ana mace na tumaki da mace na awaki, min gairi farqin baina zakarin wa unsa, ba tare da bambance tsakanin namiji da mace ba na ainihin wato tumakin da awaki. Falastum taquluna aidan bi hadha alqawl, ba za ku faɗi wannan maganan ba. To fa idza kuntum la taquluna bi ahdi hadhihi al-aqwal, in dai ba ku faɗan ɗaya daga cikin wayannan zantuka guda uku, allati hasarat al-aqsam al-mumkina fi dhalik, wanda suka taƙaice wayannan kashe-kashen mai yiwuwa game da haka din, to fa ila ayi shay'in tazabuna, ina za ku kenan? Nabi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, ku bani labari da ilimi in kuna da gaskiya, in dai har gaskiya kuke faɗi, fi qaulikum, cikin zancen ku, wa da'awakum, da abin da kuke wato da'awa, ma'ana abin da kuke riyawa ko kuke kilimi. Wa min al-ma'lum, sanannen zance ne, annahum la yumkinu an yaqulu qawlan sa'igan fil aql, bai taɓa yiwuwa gare su faɗi maganan da yake ya halatta a hankalce, illa wahidan min hadhihi al-umuri thalatha, sai dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Wa hum la yaquluna bi shay'in minha, kuma ba za su taɓa faɗin wani abu daga cikin ukun ba. Innama yaquluna, za su ce ne kawai, inna ba'd al-an'ami allati yastalihuna alaiha silahatin min indi anfusihim, wasu daga cikin dabbobin da suke raɗa musu daga cikin wani abubuwan da suke raɗawa na halattawa ko haramtawa, haramun alal inafi duna zukur, sun haramta kan maza banda mata, aw muharramatun fi waqtin min al-awqat, ko sun haramta a wani lokaci daga cikin lokuta, aw nawi dhalika min al-aqwal, ko abin da ya kama da haka daga cikin zantuka, allati ya'lamu ilman la shakka fihi anna masdaraha min al-jahl al-murakkab, wanda shi kanshi mai faɗan hakan yana da ilimi, ilimin da babu kokonto ciki na cewa asalin haka daga jahilci ne wanda yake ainihin mai hauhawan juna. Wal uqulul mukhtalifa, su ko ainihin wato al uqulul mukhtalla al munharifa, hankalin da yake wofuntacce da kuma wanda yake karkatacce, wal ara'ul fasida, da ra'ayoyin da sun ginu akan banna. Wa anna Allah, kuma Allah, ma anzala bima qaluhu min sultan, bai saukar da wata hujja ba na abin da suka faɗi. Wala lahum alayhi hujjatun wala burhan, ba su kuma da wani dalili ko wani madogara ga abin da suka faɗi. Wannan shine kawai abin faɗi. Thumma dhakara fil ibli wal baqari mithla dhalik, sannan ya faɗi irin wannan hukuncin game da raƙuma da kuma shanu. Mun gane ai ko? Falamma bayyana butlana qawlihim wa fasadihi, yayin da ya faɗi cewa zancen su ƙarya ne kuma ɓanna ne. To a dakatar da shi.